Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci da fatan mun wuni lafiya. To ‘yan uwa, insha Allahu sirri ne da zan zo mana da shi, sirri na Ya Maliku. To wannan yana ɗaya daga cikin sunayen Allah ɗari ba ɗaya wanda kuma yake ji da su. To game da wanda ya shiga ƙuncin rayuwa haka, a rashin kuɗi, jarabawa ga ta nan ga su nan dai na lokacin nan da muke ciki. To yadda za ka yi wannan sirri shine, da farko za ka zo ka yi alwala, sai ka zo ka yi sallah raka'a biyu akan kowace irin buƙata. Kowacce za ka iya yin wannan aiki, kowace irin buƙata. Insha Allahu kuma take za ta biya. Za ka zo ka yi sallah raka'a biyu, kowace za ka karanta Fatiha da Alam na Sharaha. Ba na so mutum kuma daga baya ya zo yana tambayoyi. Eh gaskiya. Fatiha da Alam na Sharaha kowace raka'a za ka karanta. To bayan ka yi sallama sai ka mai da goshinka ƙasa. Ka yi sallama kenan sai ka mai da ka yi sujjada. Sai ka karanta Ya Maliku, Ya Maliku, Ya Maliku ƙafa 33. Sai ka ɗago kana zaune. Sai ka roƙi Allah wannan buƙata taka. Afuwa, in ka yi wannan wurdi kar ka ɗago har sai ka roƙi buƙatar taka, nake so na ce. Kar ka ɗago sai ka roƙi buƙatar taka. Idan ka ɗago kana zaune sai ka yi wurdin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi kuma za ka yi 550. Wato La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. 550. Sai ka ƙara roƙon Allah buƙatarka. Bayan ka karanta 540 ɗin nan ka roƙi Allah buƙatarka karo na biyu. Shi kenan sai ka rufe da salatin Annabi ƙafa 100. Wannan aikin in ka yi shi insha Allahu kafin ka tashi a wajen buƙatarka ta riga ta biya. To ‘yan uwa kuma kar a manta da subscribing ɗin wannan channel ɗin, saboda shi ne yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo sirrika. Kuma sannan yakan ga mutum wai sai ya yi posting, ‘yan uwa ba sa liking, kuma wani tsaban ma rainin wayo wai sai ya yi screenshot wai sai ya turo ma. Ka gama ɗaukan sirrinka mai kyau ka bashi, wai sai ya yi screenshot wai sai ya turo maka wai dai kawai dai kowa dai da irin abin shi. To insha Allahu dai gashi nan. Eh gashi nan mun baku saboda Allah. Sai kuma a je a jarraba, sai a yi mana addu'a ta alkhairi.